ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan safiya na Asabar, yau 15 ga watan Zulqa'ada, shekara ta 1442 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda ya zo daidai da 26 ga watan 6, shekara ta 2021 miladiya. Kamar da muka saba, yau muna karanta littafin التجريد الصريح لأحاديث الجامع الصحيح, wanda aka fi sani da Muktasar Sahih al-Bukhari. Muna cikin kitabu Bad'il Khalq. Za mu tashi babu zikirin mala'ikati salawatullahi alaihi, babin ambatan mala'iku. Kafin nan ana ƙara tunatar da ‘yan uwa musulmi game da takafu, taimako da ake haɗawa duk wata don gudanar da ayyukan masallaci. Muna fata ‘yan uwa ba za a gajiya ba. Har yanzu muna cikin fagen fama na aiki. Shi ita duniya ita ce gurin aiki, ita ce damar aikin da ta wuce, to shi kenan damar ta kubce. Kama qala sha'ir: ahsin idza kana imkanu wa maqdiratun, falaysa yadumu ala al-ihsani imkanu. Ka kyautata a lokacin da akwai ikon kyautatawa, akwai dama. Domin shi kyautatawa, samun damar kyautatawa bai dawwama. Ba wanda zai ci har abada yana da damar yayi. Akwai lokacin da kake da damar kai. To idan wani lokacin ya wuce kuma, ko kana so ka yi ɗin, kana ma so ka yi ɗin, amma ba zai yi. Tsawon kana duniya ko ka je lahira, ko kana so ka kyautata ba za ka iya, saboda an amshe damar kyautatawa. Ko abin da za ka kyautata ɗin a amshe shi, ko kai a amshe ka. Ga dukiyar da za ka kyautata da ita amma kai baka, ka tafi lahira ka bata, kaga damar ta kubce. Ko kuma kana duniyar ma amma abin da za ka bayar ɗin yanzu kana da shi, nan gaba kuma a wayi gari baka da shi. To yanzu da kake da shi, ka yi amfani da damar kafin ta kubce. Kowa dai sai ya samu kansa a lokacin da dama ta kyautatawa za ta kubce mai. To sanda ake da damar sai a yi ƙoƙari a yi abin da za a yi. Allah samu dace. Babu zikirin mala'ikati salawatullahi alaihi.
Za mu tashi ne wanda zai rasu da.
Mun yi wannan hadisi ko ba ba yi ba? To babu ma ja fi qawlihi wa huwa alladhi arsala ar-riyaha bushran bayna yaday rahmatihi. Babu faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah shi ke aiko da iska bushran bayna yaday rahmati. Ita wannan iskar takan zama bushara ne kafin zuwan rahamarsa. Rahamarsa shine ruwan sama. Ruwan sama rahama ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. To kafin ruwan sama ya sauka, Allah yakan aiko da iska a matsayin bushara. In ka gana iska, alamun ruwan sama ya kusa zuwa kenan. An Aisha radiyallahu anha qalat: kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza ra'a makhilatan fi sama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in yaga girgije a sama, makhila shine girgijen da ake sa ran zai yi ruwa. To aqbala wa adbara, sai yayi gaba yayi baya. Wa dakhala wa kharaja, sai ya shiga ya fita. Wa taghayyara wajhuhu, sai ga fuskar manzo Allah ta canza.
Fa idza umtirat as-sama'u surriya anhu. Amma idan sama ta yi ruwa sai ga kaman an ɗauke mai wannan damuwar da ɗan tsoratan da yake yi. Fa'arrabtuhu dhalika, Aisha tace sai na gaya mai haka. Ya ce wa ya Rasulullah, me yasa idan hadari ya zo sai muka kamar tsoro ya kama ka? Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma adri la'allahu kama qala qaum. Abin da yasa in na ga hadari tsoro ke kama ni ban sani ba, ba mamaki kamar yadda wasu mutane suka ce lokacin da suka ga hadari suka ɗauka ruwa za a yi, ashe azaba ne. Falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna bal huwa masta'jaltum bihi rihun fiha 'adhabun alim. Lokacin da suka ga azabar aridan ya bujuru ya ainihin mamaye sararin samaniya su, mustaqbila awdiyatihim, ga giragizai sun fuskanci ainihin gonakinsu da kwarin da suke noma, ya suka ce hadha aridun mumtiruna, ga wani hadari nan zai mana ruwa. Allah ce a bal huwa musta'jaltum bihi, abin da kuke neman gaggawa a kawo muku ne, rihun fiha azabun alim, iska ce wadda cikinta akwai azaba mai raɗaɗi. To wannan yasa mazala idan ya ga hadari sai tsoro ya kama shi, kada a ce azaba ce za ta sauka kan wasu daga cikin munafukai ko wasu kafirai, za a musu azaba saboda kafircewar da su. Idan ruwa ya sauka sai manzo Allah ya samu kwanciyar hankali, saboda iska za ta iya zama akwai azaba a ciki. Allah kiyaye mu. Babu zikirin mala'ikati salawatullahi alaihi, babun ambatan mala'iku amincin Allah ko kuma salatin Allah ya tabbata a kansu. Tunda ana maganar halitta, to daga cikin halittun Allah akwai mala'iku, kuma mala'iku an halicce su daga haske ne, kamar yadda manzo Allah ce khuliqatil mala'ikatu min nur, an halicci mala'iku daga haske. Kuma su bayin Allah ne wanda yake suna da bambanci da mutane, ba sa yin aure, haka Allah yake halittar su. Ba da za a ce wannan baban wannan, la yatanakahu, ba aure tsakanin mala'iku. Sannan la ya'kulun wala yashrabun, ba sa cin abinci, ba sa shan ruwa, haka Allah ya yi su. Sannan suka fara aiki ba su cewa sun gaji. Shi mala'ika zai yi shekara 1000 yana abu ɗaya, ba zai ce kai barin ɗan huta. Haka Allah ya su, gwaraza ne, ba sa tsoro, ba sa gajiya. Shi yasa manzo Allah yake cewa akwai mala'ikun da aka ba su umarni su sujjada, ba za su dago ba har ran tashin kiyama. Attati as-sama'u wa huqqa laha an ta'it, sama tana tsiwa saboda cika. Manzo Allah ce ai dole ta tsiwa saboda a cikin ta babu wani, babu masaka tsinki, ba gurin da zaka iya sa tafin hannunka ba ce wannan a gurin akwai wani mala'ika, ko dai yana tsaye yana sallah, ko yana ruku'i, ko yana sujjada. Ta cika ta ba su, kuma ba sa cin abinci, ba sa shan ruwa, kuma ba sa saɓan Allah. Da abin Allah ce su yi to sukan yi, ba sa saɓa. Isa Allah subhanahu wataala ya zaɓe su, ya girmama su, ya kusantar da su gare shi. Wajibi ne duk musulmi ya girmama mala'iku. Kuma yana daga cikin rukunin imani, imani da mene? Da samuwar mala'iku. Kuma suna nan. Duk wani tawili da za a yi to zai iya kai mutum zuwa ga kafirci. Wasu ce mala'iku su ne ainihin rayuka na alkhairi, bayan Allah na ƙwarai da suka rasu to rayukansu su ne mala'iku. Duk wannan ƙarya ne, halittu ne masu zaman kansu. Sannan malam zai kawo mana hadisan da aka ambaci mala'iku din. Ana Abdullahi bin Mas'ud qala haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiq al-masduq. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa manzo Allah fa ya ba mu labari, kuma shi manzo Allah shine as-sadiq, mai faɗin gaskiya. Duk sanda zai magana to magana shi gaskiya ce. Duk labarin da annabi ya bayar to gaskiya ne, babu shakka akai. Al-masduq, wanda aka faɗa ma gaskiya, wanda shi ma an mai gaskiya. An ce al-masduq shine wanda ba a makarya ba. Zaka ce sadaqtuhu, na faɗa mai gaskiya, fa huwa masduq, shi wanda aka ma gaskiya ne. Ba wai Wanda yadda wasu malaman Islami suke cewa as-sadiqul masduq, mai gaskiya abin gazgatawa. Haka ne, manzala abin gazgatawa ne, amma a nan hadisin abin da ake nufi ismul maf'ul ne na sadaqtuhu, ba saddaqtuhu ba. In ka ce saddaqtuhu, na gazgata shi, to zai zama musaddaq, abin gazgatawa. Amma masduq daga fi'ilin sadaqtuhu, ba tare da an madarin shadda ba, sadaqtuhu, na faɗa mai gaskiya. Manzala masduq ne, gaskiya aka mai. Bi ma'ana Jibril da ya zo ce Allah ya aiko shi gare shi, wannan Qur'ani ne, wannan musulunci ne, kai annabi ne, Jibril ne gaskiya ya faɗa mai, bai mai karya ba. Shine wasadiqul masduq. Yani duk abin da Jibril ya gaya manzo Allah gaskiya ya faɗa, shi kuma manzo Allah gaskiya ya faɗa. Ina fata an gane. Sannan daga cikin masduq wanda aka mai alƙawarin gaskiya, sadaqallahu abda ko duk alƙawarin da Allah ya mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah ya mai alƙawari na gaskiya. Dan aka ma alƙawari aka cika shi ma akan ce amma gaskiya, amma alƙawarin gaskiya. Allah ya mai alƙawarin cewa zai bashi nasara kuma ya bashi nasara. Isa manzo Allah in ya dawo yaki yake cewa sadaqallahu abda, Allah ya yi ma bawan shi gaskiya, ya zartan mai da alƙawarin da yayi. Qala, sai manzon Allah ya ce inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman. Ɗayan ku ana fara tattara halittarsa ne a cikin mahaifiyarsa kwana 40, ya yi nutfatan kenan, kwana 40 yana mataki na mani. Sanda aka samu saduwa tsakanin mace da namiji, Allah ya kaddara a samu ɗa, to maniyyin da ya haɗu tsakanin na mace da namiji, to za a tabbatar da shi a mahaifa a matsayin shi na mani kwana 40. Thumma yakunu alaqatan mithla zalika. To bayan kwana 40 kuma sai ya juye, ya rikide, ya zama gudar jini kwatankwacin haka. Ko dai zama in ya kai kwana 40 din kai tsaye zai canza daga mani ya zama jini, ko kuma a cikin kwana 40 din ne yana maniyi amma yana ɗan canzawa a hankali, yana canzawa a hankali, amma yanzu in kalle shi zaka ce maniyi ne da ɗan gaurayin jini jini, yana canzawa, yana canzawa. Sanda zai cika kwana 40, to lokacin sai kuma jinin sai ya rinjaye mani, sai zama gudar jini gaba ɗaya. Thumma yakunu mudghatan mithla zalika. Daga nan kuma sai ya canza ya koma gudan tsoka kwatankwacin haka. Wannan su ne matakai guda uku da ake bi wajen halittar ɗan adam. Daga jini, daga maniyi sai ya zama jini, sai ya zama tsoka. A lokacin ne za a busa mai rai, lokacin wata 4 kenan ko? Thumma yab'athu Allahu malakan. A lokacin sai Allah ya aiko mala'ika cikin mala'iku. Wannan shine shahid din da yasa ya kawo hadisi. Duk da hadisin yana da babinsa mai zaman kansa, amma nan yana so ya tabbatar mana da cewa akwai mala'iku ko akwai mala'ikan da Allah ya bashi aiki na kula da mahaifa. Aiki shi kenan. Akwai hadisan ma da suka nuna cewa shi mala'ikan shi ne yake jujjuya wannan ainihin maniyyi. Daga jini shi zai mai da shi tsoka, daga maniyyi zai mai da shi jini ya mai da shi tsoka. A cikin Ƙur'ani Allah ya gaya mana matakai na halittar ɗan adam, wanda daga ciki kuma ce summa shi wannan tsokar sai a mai da shi kamar ya zama kamar kashi, faka sauna izama laham, shi kuma kashin sai a zo a sa mai ainihin ya zama an sa mai nama. To wannan dai a taƙaice ishara ce amma da manzo Allah ya game da matakan da ɗan adam yake bi wajen halitta, ake bi wajen halittarsa. A wannan lokacin ba za a yi bayani bi tafsil ba, domin ko an yi mutane ba su fahimta ba. Ko yanzu in ba wanda suke suna karatun likitanci ba ko ɗalibai, naka ce za musu abubuwan bi tafsil sai ga ba a gane ba. Amma dai abin da ake so a gane a dunkule ga yadda Allah yake bi ya halicci mutum. Duk da wasu malaman musulunci suna cewa to a cikin mutum ɗin me ake fara halitta? Wasu ce zuciya ita ce farko, domin zuciya ita ce mutum. Wasu ce a'a, kafin zuciya ƙwaƙwalwa ake fara halitta. Duk dai wannan wani abu ne wanda yake idan ilimi ya nuna ga yadda ake fara halittar dai ba abin da zai kore shi. A taƙaice dai abin da ake so a fahimta ga yadda ake halittar mutum.
Kuma mutum ya tabbatar a hakan ake yi. Wannan zai sa mutum ya ƙara gode ma Allah, ya ƙara sanin girman Allah. Kuma Allah ya ga dama ne abu haka. In Allah ya ga dama zai ce mutum kun fayakun. Kai ka san mani ruwa ne wanda yake wulakantacce, amma da shi sai Allah ya yi wannan mutum mai girma kuma mai gabbai mabambanta masu ban mamaki. A jikin mutum akwai inda tsoka ne zalla, akwai inda ƙashi ne zalla, akwai inda ba tsoka ba ne ba ƙashi ba ne, gartsi ne kamar jijiya haka. Akwai ƙashin ma iri-iri. Ƙashin da ke jikin ƙafarka ba shi ba ne irin jikin da ƙashin da ke cikin ƙwaƙwalwa. Ƙashin ƙwaƙwalwa wani irin ƙashi ne na musamman. Sannan akwai ita kanta ƙwaƙwalwar, akwai abin da ke cikinta wanda yake ya sha bamban da irin jijiyoyin da suke cikin kan mutum, ba su ba ne jijiyoyin da suke ainihin jikin mutum. Wanda ita ƙwaƙwalwa ita ce markazin ihsas. Duk wata gaba ta ɗan adam za ta motsa, to tana da markaz a ƙwaƙwalwa. Mana daga ƙwaƙwalwa ce ake yin wayarin ɗin motsin, ko da hannu ne zai motsa, to sai ƙwaƙwalwa ta yi sani. Asalin hannu ƙwaƙwalwa ce take motsa shi. Haka baki ƙwaƙwalwa ce take motsa shi. Idan mutum ya samu irada cewa ina so in motsa, to saƙon son motsowar daga ƙwaƙwalwa zai gangaro zuwa ga hannu cikin abin da bai kai saƙon rabin saƙon ba ma. Cikin sauri mafi sauri ƙwaƙwalwa za ta tura saƙo da sauri zuwa ga hannu, sai ga hannun ya motsa. Isa duk sanda za ka gaba mutum ta samu matsala, to ƙila gabar in ka kalle ta za ka ganta lafiya lau, can ƙwaƙwalwa ce ta samu mene matsala, sai ga mutum ya kasa magana, saboda markazul kalam a ƙwaƙwalwa ɗin shi ne samu matsala. Ko ga mutum ya kasa tafiya, ko rabin jikin shi ya shanye, duk wani yana da alaƙa da ƙwaƙwalwar mutum, wanda tana cike da ababen ban mamaki. To amma irin wannan akan ba da labari a dunkule. Wannan yana daga cikin abin da ke nuna annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin wannan matakin ma shi karan kanshi a lokacin babu wani sikayin da za a yi a gano cewa ga matakan da ɗan adam yake bi, amma Allah ya manzon Allah wahayi ya ba da labari. To bayan mala'ika ya gama wannan aiki, fa yu'maru bi arba'i kalimat, sai a bashi umarni ya rubuta ma wannan jinjirin kalmomi guda huɗu. Bayan akwai bayanansa a lauhil mahfuz. Duk mutum yana da wani guri da aka ware a lauhil mahfuz aka yi magana a kansa tun daga farkon rayuwar shi har zuwa ƙarshen rayuwar shi. To amma sanda zai je duniya, to za a buɗe mai fayil ɗin shi na musamman, wanda zai zama a hannun mala'ikan da zai dinga ainihin zama tare da shi. To a lokacin ne za a buɗe mai fayil a rubuta mai kalmomi guda huɗu. Wa yuqalu lahu uktub amalahu, sai a ce ka rubuta aikinsa. Sai ya rubuta aikin alkhairi ne ko na sharri, ko kuma ya haɗa tsakanin alkhairi da sharri. Wa rizqahu, da kuma arzikinsa, sai a rubuta arzikinsa mai yawa ne ko kaɗan, halal ne ko haram. Bitafsil za a rubuta arzikin mutum. Wa ajalahu, sai kuma a rubuta ajalinsa, yaushe zai mutu. Zai mutu ne bayan shekara 1 da zuwan shi duniya, ko bayan shekara 10 ko 20 ko 30 ko 40, mala'ikan zai rubuta. Wa shaqiyyun, to dan wuta ne, Allah kiyaye mu. Tun a ranar za a rubuta. Wani duk bayan ya gama hayane shi wuta za shi, Allah kiyaye mu. Aw sa'idin, ko kuma dan aljanna ne, duk a ranar za a rubuta. A ruwayar Imam Muslim ya ce summa tutwa as-sahifa fala yuzadu fiha wala yunqas. Bayan an gama wannan rubutun, sai a ainihin nannaɗa wannan takardar, a buga stamp, shikenan magana ta kare, ba abin da za a ƙara, ba abin da za a rage. A rubuta aikin mutum, a rubuta arzikinsa, a rubuta yaushe zai mutu, sannan a rubuta ina ne makomarsa. Duk mala'ika zai rubuta wannan. To summa yunfaku fihi ruh, daga baya sai a busa mai rai. Kaga ashe abubuwan suna da ban tsoro, musamman abin da ke da alaka da shaqiyyun aw sa'id. Mutum da wuta ne ko na aljanna, an riga an rubuta, amma mutum bai sani ba. Sahabbai sun tambayi manzo Allah, wai aikin nan da muke yi muna lalibe ne ko abin da an riga an rubuta muke nema? Manzo Allah ce kuna neman abin da an riga an rubuta ne. Sai ce to idan haka ne akan me za mu yi aiki? Kawai mutum ya zauna ya dogara da abin da aka rubuta. Manzo Allah ce a i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Ku ta aiki, kowa za a sauke shi ga abin da aka halicce shi. Sai wannan babi na kaddara yana da rudarwa, shi sa ake so ba son kutsawa cikin sa. Kai ta aiki kawai, abin da aka rubuta ma din insha Allah zaka ga a nan Allah zai sauke ma aiki. Duk da cewa an gama rubutawa, amma kuma fage ne na fama. In kaga kana aikin alkhairi, to an rubuta ma alkhairi ke.
In mutum kuma ga akasin haka, to sai ya sauri ya dawo, amma dai an riga an rubuta. Summa yunfaku fihi ruh, daga baya a kusa mai rai. Abin da shafi arziki shi ma haka, wannan zai sa mutum ya samu kwanciyar hankali game da arzikinsa ko? Kamar yadda aka rubuta ajali, baka tsoron a ci a rage ma kwanakinka na duniya ko shekarunka, to haka ajali arziki ma bai raguwa. Fa inna ar-rajula minkum la ya'malu hatta ma yakuna bainahu wa bainal jannati illa dhira. Da yawa wani mutum cikin ku zai yi aiki, zai ta aiki har sai an zo matakin da ba abin da ya rage tsakanin shi da aljanna sai zira, kwatankwacin zira'i ɗaya, kamar saura kaɗan ya mutu shiga aljanna. Fa yasbiqu alaihi alkitab, fa yasbiqu alaihi kitabu, sai littafin shi da aka rubuta sai ya rinjaye shi. Fa ya'malu bi amali ahli an-nar, sai ya koma ya aiki ne wuta. To wannan yana faruwa. Amma akwai ruwayar da ta zo, manzo Allah yayi kaidin da wannan cewa fi ma yabdu lin-nas, mutum zai dinga aikin yan aljanna a cikin abin da yake bayyana ga mutane, amma kila munafiki ne. To kafin ya mutu sai Allah ya bayyana shi, sai ya bayyana, sai ya aikin da yake shi ya cancanta yi. Dan akwai bawan Allah da aka zo yaki, ana yaki ya kashe kafirai ba kaɗan ba. Ana ganin bawan da ya jarumta da gurzuntaka kamar sa a wannan yaki. Da aka dawo ana ɗan hutu, sai sahabbai suke ambatar kai ai wani yau yayi gwaninta, yayi ƙoƙari. Sai manzo Allah ya ce amma kuma dan wuta ne. To sai wani sahabi ya ce to ni ko sai na bi shi na ga ya aka zai zama dan wuta, wannan duk da ƙoƙarin sa a ce dan wuta ne. Sai ce sai na dinga bin sa, na dinga bin sa, na dinga bin sa, yana ta kashe arna har ƙarshe wani ya zo ya sare shi. Bayan an sare shi sai ya faɗi. Da ya faɗi ba a kashe shi ba, amma dai an ji mai ciwo. Sai ya ɗauko wuƙa sai ya burma mu cikinsa ya kashe kansa. Sai ya dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa na ƙara shaida cewa kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da kace dan wuta ne har mutane suke mamaki, kaji kaji ga yanda ya mutu. Sai manzon Allah ke cewa ai da yawa mutum zai dinga aiki na yan aljanna fi ma yabdu lin nas, cikin abin da yake bayyana ga mutane a zahiri kamar aikin yan aljanna yake, amma huwa a haƙiƙaninsa ba dan Allah yake aikin ba, akwai munafunci a zuciyarsa. To shine a zahirin sai ya kusa mutuwa har ya ana ganin cewa inda zai mutu a haka fa aljanna zai shiga, to Allah ba zai bar shi mutu haka ba, sai ya tona mai asiri, sai ƙarshe sai koma yayi aikin da zai bayyana cewa shi ɗan wuta ne, ko kuma alamun cewa ɗan wuta ne. To wasu malaman sun ƙayyade wannan, Allah mai karamci ne, duk wanda ya bi Allah da gaske da ikhlasi, to da wahala kaga Allah ya jarrabe shi a ƙarshen rayuwa kuma a ce ya lalace, da wahala. Yasa akan so ka yi ikhlasi, kada ka zama ka sa ha'inci ko ya yake. Yasa malamai suke cewa hatta Iblis da aka ce ya daɗe yana bauta ma Allah, a zahiri ne, amma akwai ɗan ha'inci a zuciyar shi. Wani ɗan ha'incin da ya ɓoye a can lungun zuciyar shi shine ya bayyana a ƙarshe ya lalace. Daga duk abin da mutum zai yi, musamman zuciya, kada ka ɓoye wani mummunan abu a zuciyarka. In ba sa ba wannan mummunan abu sai ya wajen mutuwa sai Allah ya bayyana shi. Yana bayyana kuma sai mutum ya mutu. Amma duk wanda ya ma Allah mu'amala da ikhlasi bai sa ha'inci a ciki ba, to Allah insha Allah zai kashe shi akan wannan. Domin Allah mai karamci, idan kai zai ma, in kai zai ma, to indai kana yi da gaske da ikhlasi, to za ga zai tabbatar ma har ka bar duniya yana da wafa'i. Amma ga mutum ya canza a ƙarshen rayuwarsa, to ba mamaki akwai wani abu da ya ɓoye wanda yubarizu Allah bihi wa yakfihi ala nas. Akwai wani laifi da yake ma Allah fito na fito, shi da Allah yana bayyana laifi, amma tsakanin shi da mutane sai ya gyara ya zama 100% kamar mutumin ƙwarai ne. Amma akwai wani hassada a zuciyarsa, ko wani rashin yi don Allah a zuciyarsa, ko wani dai laifi wanda yake ya ɓoye amma Allah ya san yana yi, kuma yana da alaƙa da zuciya, rashin ikhlasi, rashin gaskiya a zuci tsakanin shi da Allah. To wannan shine ake da ba da tsoro kafin mutum ya mutu in ba sa'a ba, sai ga Allah ya tona mai asiri, sai ga yayi aikin ƴan wuta sai kuma shi wutar. Allah kiyaye. Wa ya'malu, za ga mutum yana ta aiki hatta ma yakunu bainahu wa bainan nari illa dhira. Zaka tsakanin shi da wuta kamar abin da ya rage saura zira'i ɗaya, saura kaɗan ya mutu. Fa Yasbiqu alaihi alkitab, sai littafin da aka rubuta cewa shi dan aljanna ne sai ya rinjaye shi. Fa ya'malu bi amali ahli aljanna, sai ga yayi aiki irin na aljanna. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya san wanda suka cancanta a shiryar da su. Hatta mutanen banza din zaka samu su ma akwai wanda zaka a zahiri mutumin banza ne, amma akwai wani alkhairi da yake a zuciyar shi, Allah ya san alkhairi, kuma alkhairi ne mai girma. To sai ga saboda wannan alkhairin da ke zuciyarsa sai ga Allah ya shiryar da shi, sai ga ya tuba kafin ya mutu. Saboda kaga zuciya yana da kyau mutum ya lura da zuciyarsa. Da yawa wasu mutane sukan ba zahirinsu muhimmanci, amma zuciyarsu tana ɗan cike da wasu datti iri-iri, mutum ya ki wankewa. To irin wannan ne yake kawo mummunan ƙarshe, Allah kiyaye. Daga cikin abin da ke kawo mummunan ƙarshe akwai ɓoye wani laifi. Mutum ya ɓoye wani laifi yana yi tsakanin shi da Allah, ko da laifi ne na zuciya. Akwai laifukan zuciya ko mutum yana yi ƙi tuba kuma, to wannan shi yake iya kawo Allah ya bulluko shi kafin mutum ya mutu, sai ga mutum ya mutu ba akan hali mai kyau. An Abi Hurairah radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza ahabba Allahu al-'abda nada Jibril inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu fa yuhibbuhu Jibril wa yunadi Jibril fi ahli as-sama' inna Allaha yuhibbu fulanan fa ahibbuhu fa yuhibbuhu ahli as-sama' thumma yudau lahu al-qubul fil ardi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa idza ahabba Allahu 'abdan nada Jibril. Idan Allah ya so wani bawa ko kuma ya so bawansa, yayi abin da har Allah ya so shi, to sai Allah ya kira Jibril, saboda Jibril yana da matsayi, wani sako da za a bayar zuwa ga mala'iku to Jibril shi ake ba wannan saƙon, shi zaki ce mai muta'in thamma amin. Shi mala'ika Jibril muta'a ne, wanda ake biyayya ne, thamma a can sama, amin kuma amintacce ne, ka ce shine shugaban mala'iku. Na Allah ce mai muta, ana mai biyayya. To sai Allah ya kira Jibril, inna Allah yuhibbu fulanan fa ahbibhu. Allah yana son wani, kai ma Jibril ka so shi. Fa yuhibbuhu Jibril, sai Jibril ya so wannan bawan Allah. Tunda dai Allah yana son wani, ai dole Jibril ya so shi. Fa yunadi Jibril fi ahli sama, to sai Jibril yayi kuwa ya sanar a cikin 'yan sama, su ne mala'iku. Yace akwai sanarwa a yada a kafafen watsa labarai na sama, amma ba na ƙasa ba. Inna Allah yuhibbu fulanan fa ahibbuhu. Allah fa yana son wani, saboda ka kowa ya so shi. Fa yuhibbuhu Ahlus sama, sai 'yan sama gaba ɗaya su so mutum. Da 'yan sama da 'yan ƙasa suka fi yawa? 'Yan sama. Isa in kaga wani ya ce bai son ka, ka ce oho dai waye kai, ko ba ka ba ne? In dai Allah yana son ka ai shikenan. Wani ce ni ko ban son wani, to me za ka iya mai? Ba ka san shi, ba za ka iya kashe shi ba, ko ba ka ba ne? In ma ka ce za ka kashe shi, to za ka iya hana shiga aljanna? Duk shi daɗin duniyar nan ba ita bace fage na ƙarshe, kuma mutanen duniya ba su ba ne shaidun ƙarshe. Duk abin da za a yi, ka yi da mutane za su shaida, mala'iku ma za su mene? Za su shaida. To kuma in duk yanda kake, kamar yadda kake da matsayi a gurin mutane, kuma kana da matsayi a wajen mala'iku. To ka damu da matsayin gurin mala'iku, don shi matsayinka na mala'iku shine matsayinka wajen Allah. In Allah ya so ka, sai mala'iku duka su so ka. Isa ya kamata mutum ya damu da me zai yi Allah ya so shi. Kada ya rarraba lokacinsa wajen me zai yi mutane su so shi. Su mutane in ka tsaya kan abin da Allah yake so, insha Allah mutanen ƙwarai za su so ka. Amma kada ka bibi ɗaiɗaikun mutane ka ce sai ka kowa sai ka burge shi, za ka sha wahala. Ko ba ka ba ne? Mutum ba iya mai. Yasa Imam Shafi yake cewa ridan nasi ghayatun la tudrak. Yardan mutane kowa ka burge shi wani abu ne da ba a iya samun sa. Kuma da ba wanda ya saka ka nema. La matlub, ba a ce sai ka burge kowa, ba wani wajibi ana ce ka burge kowa. A kai dai kai abin da Allah ya ce ka kawai. In an yi sa'a mutum ya ji daɗi shi ke ne ya ji daɗi, in bai ji daɗi ba shi ya karata. Saboda haka mutane ba a iya musu. Kaga Allah subhanahu wataala yardar da shi ya fi sauƙi fiye da yardar da mutum. Abin da za ka yi Allah ya yarda da kai ya fi sauƙi fiye da abin da za ka yi wa mutum ka mene yarda da shi. Kamar yadda muke ba da misali, yanzu mutum ne za ka ba su ₦10 su ji daɗi har su gode maka, ai haushi ma za su ji ko? Amma fa Allah fa In ka bashi naira 10, zai yadda ko ba zai yadda ba? Zai yadda. Kaga bambanci tsakanin mu'amala da Allah da mu'amala da mutane ke. Yasa ba wanda zai bar Allah ya koma yana mu'amala da mutane sai wanda bai san Allah ba kuma bai san mutane ba. A mu'amala da ake a samu riba, duk duniya ba wanda za ka yi mu'amala da shi ka samu riba kamar Allah. Mu'amala da Allah ta fi mu'amalar kowa riba. Duk wata ma'aikata da za a ce kai suna da albashi mai kyau, to albashin Allah ya fi nasu. Ka zama ma'aikacin Allah sai ya fi ka albashin Allah ya fi nasu. Mu'amala da Allah akwai riba. Shine za ka ba shi ɗaya ya baka 10, kuma 10 nan ta zama 700. Ka gani ko gafin shiga gartuti. Daga 700 nan kuma a ce kai yanzu ma ba za ka iya lissafa ba, ka bari kawai in ka zo ka ga nawa ta kama. An gaya ma dai za ta zama 700, sai manzo Allah ce ila adhafin kathira ko zuwa ga ninki ba yawa. To waye zaka bashi, waye zai baka ribar 9 cikin 10? Yanzu ko abu ka siyo, wani customer zaka ce wannan abin 1000 ne siyo shi, yanzu to na siya 10,000. Waye zai ma haka? Ba wanda zai ma. Ko ya ce ma a na siyo shi ne miliyan 1 ke, to na siya miliyan 10. Akwai customer da zai ma haka? Sai Allah. Shine zaka kawo abin nan kayanka na sayarwa ka ce miliyan 1 ce, to na baka miliyan 10. Ya ce kai an ƙara ma miliyan 70. Yasa masu tarihi suna kawo tarihi lokacin da aka yi wa a Madina, Usman bin Affan ya zo da ayarin abinci, ya yi odar abinci raƙuma fiye da 100. ‘Yan kasuwa suka yi ca, kowa sun da ba abinci in mutum ya siya lallai zai samu riba ko? Suka zo suka fara, suka ce muna so za mu siya kayan. Usman ya ce to ku taya mu ji. Suka ce kowane kaya za su ba da ribar dirhami 1. Usman ya ce a akwai wanda ya taya fiye da haka. Ai da zan sayar da Nasir tuntuni an taya fiye da haka. Suka ce mun ƙara. Suka dinga ƙarawa. Ce kai wani fa ya arga an taya fa, in za ku taya yanda ya taya ku taya, in ba za ku taya yanda ya taya ba in siyar mai. Yana nan yana jira. Suka ce to ai mu ne manyan 'yan kasuwan Madina. Ce a ko wani ɗan kasuwan yana nan, duk dirhami ɗaya ya bani ribar dirhami 10. Suka ce waye wannan? Kai wannan ba za mu iya ba gaskiya. Duk dirhami ɗaya, ba wai dir raƙumi ɗaya ba, a'a duk dirhami ɗaya idan abincin da ke kan raƙumi ya kai dirhami 10, to shi ya bani dirhami 100. Duk dirhami ɗaya ya bani ribar dirhami 10 a kansa. Haka ya taya mu. Za ku siya, za ku bani haka ku ƙara ko kuwa siyan mai? Suka ce ka sayar mai, mu ba za mu iya wannan wani irin ɗan kasuwa ne. Eh to na sayar ma Allah. Haka ya siya. To da Allah wani kaga kasuwanci da Allah kenan ko? Yace ya sayan ma Allah, haka Allah ya taya mai. Duk dirhami ɗaya zai bashi dirhami 10. Saboda haka shi ba zai sayar ma wayannan ba, sai sayar ma Allah. Yace a raba ma talakawan Madina gaba ɗaya abinci. Kaga mu'amala da Allah kenan. Ta fi riba. Amma sai ga mutum ya koma yana wahala da mutane. Wannan ya baka wahala, wancan ma ya baka wahala, kana nan kana ta wahala. Har ka mutu ba wanda ka burge. Amma Allah ka bashi mai yawa ya gode, ka bashi kaɗan ya gode. Kai wani zubin kalma ɗaya zaka faɗa Allah ya ce ya yarda da kai. Mazala ce mutum zai iya cin abinci kawai ya ce alhamdulillah, sai Allah ce na yarda da kai. Tunda har ka tuna abincin nan daga ni na baka shi, ba wai dabarar ka ba ne, ba ƙarfin ka ba ne, ba iyawar ka ba ne. Ka san wani yana ganin shine ya ba kanshi abinci ko? Idan ya yi aikin albashin shi ne, gumin shi ne, na gumin ka ne, amma wallahi Allah ne ba ka tuno cewa fa inda Allah ya ga dama da sai ka kwana da yunwa. Duk da wayan naka da sai ka kwana da yunwa. To shi sa manzo Allah ke cewa mutum zai ci abinci ya ce na gode ma Allah, alamun abincin daga Allah yake, Allah ne ya bashi abincin. Sai Allah ce to na yarda da kai tunda har ka yarda cewa kai talaka ne, abincin ma mu muka baka. Amma mutum ya ci ya Goje bakin shi ya manta da Allah, shi kenan sai Allah ya rabu da shi. To yasa idan Allah ya soka sai ka ga ya sa mala'iku su soka. Saboda haka fa yuhibbuhu Ahlus sama, sai in sama su so mutum, summa yudau lahu qubul fil ard, kuma sai kaga daga baya an sama mutum amsuwa a ban kasa, amsuwa wajen mutanen ƙwarai, ba wajen kowa ba. Sai mutanen ƙwarai su ji suna son ka. Wani bai taɓa ganin ka ba, baka bashi ko sisi ba ma sai ji wallahi yana son ka. Saboda Allah shine yake sanya soyayya a zukatan bayansa, dan zukatan suna hannun Allah. Zukatan bayi gaba ɗaya suna tsakanin yatsun Allah, yana juya su yadda ya ga dama. In Allah ya ga dama sai ya juyo zukatan mutane gaba ɗaya sai su ji suna son ka.
In kuma bai ga dama ba sai ya juya zukatan duk su ƙi jininka. Isa magabata suna ma junansu wasiya, suna cewa aslih ma bainaka wa bainallah yuslihu ma bainaka wa bainan nas. Ka fara gyara tsakaninka da Allah. In ka gyara alaƙarka tsakaninka da Allah, to shi kuma Allah sai ya gyara alaƙarka tsakaninka da mutane. Kaka damu da mutane, ka gyara tsakaninka da Allah kawai. To sai Allah ya ainihin ƙara sama aiki. Da abin da ke tsakaninka da mutane sai Allah ya gyara shi. An Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha, daga Aisha radiyallahu anha matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annaha sami'at Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ta ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innal mala'ikata tanzilu fil a nan. Mala'iku har yanzu ana ba mu labarin ayyukan mala'iku ko? Mala'iku sukan sako zuwa ga giragizai, mana su dan baro sama kenan. Wa huwa sahab, shine girgije. Wa tadhkuru al-amra qudiya fi sama, sai su dinga ambatan al'amarin da aka hukunta a sama. Kamar mala'ikun da suke daga cikin aikin su akwai yawo a sararin samaniya ko kuma a nan ƙasa kafin a kai sama. To sai su dinga ambatan abin da Allah ya hukunta. Domin idan Allah ya wani hukunci, to yakan yi ma mala'ika wahayi. Idan yayi wahayi din, to mala'iku sukan faɗi saboda girmama Allah, har a ji fuka-fukansu suna ƙara. To bayan an gama wahayin, to mala'iku sukan maimaita abin da Allah ya wahayi cewa wannan shekarar za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Mala'iku suna maimaitawa. To kuma shi su shaidanu sai su dan je su takure. Fatastariqu ash-shayatin as-sam'a, sai mala'iku shaidanu, aljanu shaidanu sai su je su sato ji, su sato su ji me mala'iku suke cewa. Mala'iku suna maimaita wannan magana sai su sato. To in suka sato, fatuhihi ila al-kuhan, sai su zo su gaya ma ainihin bokaye, su ce ai ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. To su kuma bokayen na mutane fa yakdhibuna ma'aha mi'ata kadhbatan, sai su ƙarya 100 tare da wancan gaskiyar da suka ji, min inda anfusihim, tare da kawunansu a wajen kansu. Su sai su kirkiro ƙarya 100 su ƙara a ainihin gaskiya ɗaya da aka gaya musu. Amma da aka Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ma aka hana su zuwa kusa da sama. Sun ce wa inna naq'udu minha maq'ida lis-sam faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasad. Da mukan je mu dan takure a gefen sama, su yi wani ya hau kan wani, wani ya hau kan wani, wani ya hau kan wani, har su je wajen sama. Kun san hatsabibai ne mala'iku, aljanu afwan. To in suka je na can saman kusa da sama sai ya takure, yana jin me mala'iku suke cewa. Da yan ji sai su zo su gaya ma bokaye. To shine wani zaga boka ya faɗi magana ta faru, amma kuma kafin ya faɗi wannan yayi ƙarya yi. To da Allah ya tashi ma manzo Allah wahayi, saboda ma kada su ji abin da ya shafi Qur'ani su kawo tashwishi, sai Allah ya hana su zuwa sama. In mutum, in wani mala'ika ya je, sai a turo wuta, tauraro mai wuta, sai a jefa musu, sai su ƙone. Suka ce wala wa inna la nadri asharrun urida biman fil ardi am arada bihim rabbuhum rashad. Har suke cewa ba mu sani ba me yasa yanzu ba mu iya zuwa wajen sama ne. Shin wani sharri ake so ai nufi ake nufin yan ƙasa da shi, ko wata shirya ake so a aiko musu? To har ƙarshe ma suka yi cewa lallai fa abin da yanzu wannan dokar da aka sa, sabuwar doka, aka hana mu zuwa sama, lallai akwai alamun cewa akwai abin da zai faru. Saboda haka ku tafi ku shiga cikin duniya ku binciko wai menene yake faruwa ne a duniyar nan. Wata rana sun zo za su wuce, sai suka yi haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma yayi tafiya da sahabbansa ya dawo yana karatun Qur'ani. Suka saurara, suka saurara, suka ce lallai wannan abin da muke ji shine abin da ya hana mu zuwa sama. Sai Allah ya manzo Allah ya kul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajab yahdi ila ar-rushdi fa amanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada wa idh sarafna ilayka nafarun min al-jinni yastami'una al-qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu. Wannan mala'iku, wannan aljanna suna jin Qur'ani suka ce lalle wannan shi wannan take suka yi imani. Wa Nabi Hurairah radiyallahu anhu qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza kana yawm al-jum'ah, manzala ce idan aka zo ranar juma'a, kana ala kulli babin min abwabil masjid mala'ikatu, to cikin kofofin masallaci gaba ɗaya akan aje wani mala'ika a gurin. Saboda daga cikin aikin mala'iku akwai mala'iku wanda suke zuwa masallacin juma'a, ɗaya ya zauna a wancan ƙofar, ɗaya a can, ɗaya a can, ɗaya a can, ɗaya a can. Inda ƙofar sama ma wani mala'ikun Wani mala'ika shi kuma yana can. Daidai yawan ƙofofin masallaci, kowace ƙofa akwai mala'ika, amma baka ganin shi. Zaka zo ka wuce yana kallon ka, yana mamakin ka, kai kuma baka ganin shi ko? Kila maka wani shigo yana waya ce, da Allah jibo wannan wai waya yake a masallaci. Ko ba ka ba ne? Yana kallon mutane. Yiza ana cewa ka dinga jin kunyan mala'ika. Akwai abin da zaka yi in mutum ya tuno cewa fa Allah yana kallon shi kuma akwai mala'ika yana tare da shi, to sai mutum ya ji kunyan wannan mala'ika. Shi sa har manzo Allah ma ya hana cin tafarnuwa, ce in ka ci tafarnuwa ka wanke bakinka, saboda wannan warin bakin yana cutar da mala'ikun da yake tare da kai, shi bai san warin tafarnuwa. Ina fata an gane. Saboda ka za su zauna yaktubuna al-awwal fal awwal list, ana ba su takarda ne, suna yin list ne, wanda ya fara zuwa sannan sai wani, sannan kana shigowa abin nan to za su ce ka zo kenan, sai su rubuta sunan. Kuma mala'ika ya san sunan kowa, duk wanda aka turo to da yana da list din masallacin, yana da ya san sunan kowa, da ka zo kawai zai rubuta sunanka, fulan Muhammad wani, shikenan sai ka wuce, ya rubuta sunanka. Haka mutane ba su sani ba ko? Na cewa aka gwamna ya ce a zuwa rubuta sunan yan masallacin nan, in za ka shigo za a rubuta sunanka, akwai wani sako da zai zo. Za ga mutum ya zo wucewa sai ya zara ido, to ka rubuta da kyau ko? Ya ga mai wani ya leƙa ya ga ka kuskure wajen rubuta sunan shi. To amma mala'ika yana nan yana rubuta, amma baka sani ba. Saboda za a rubuta na ɗaya, na biyu, na uku, na uku, suna nan suna list har sanda liman zai shigo masallaci. Fa idza jalasa al-imam, liman yana shigowa ya zauna a minbari, tawassuhu, sai su nuna takaddar, shikenan sun gama list. Duk wanda ya zo bayan nan to sunan shi ba zai shiga. Kaga shi wanda bai zuwa masallaci da wuri har liman ya zo ya fara huɗu ba, kaga yana yin asara. Kullun za a kai list din wanda suka zo masallaci amma babu sunan shi, sai dai shiga da bibiri ya je masallaci amma babu sunan shi. Amma da inda ake mannawa a can sama a manna a ga sunayen mala'iku zo su ga sunayen ku, sai ga mutum ba sunan shi. Juma'a, wata juma'a ma ba sunan mutum, wata juma'a ka san wani kullun sai ya ji an kira sallah sannan zai ruwa guje ko, to yana wannan asara. Taw suhufa, sai su nan da takardar, waja'u yastami'una dhikr, kuma sai su zo su zauna suna sauraron zikiri, shine huduba. Huduba tana da muhimmanci. Isa yana kuskure ne mai girma ana huduba kana wani abu. Su ma mala'iku zama suke su ji huduba, shikenan sun gama list ɗinsu. Wal Barra qala qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam li Hassan sha'ir an-nabi sallallahu alaihi wasallam hujuhum aw hajihim wa Jibril ma'ak. Daga Barra dan Azib yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Hassan, Hassan shine mawakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda lokacin zamani ne na waƙa. Ita waƙa lokacin kusan ita ce tawasul ijtima, ita ce hanyar sadarwa mafi sauri. An kana so sako ya isa kamar mutum waƙa, yanzu yanzu nan zaka ji ana waƙar a ko ina, ƴan mata na yi, yara suna yi, ko ina waƙa ta shiga duniya. So ka in yaba mutum zaka yi kamar a waƙi, sai ka ji waƙin ya shiga duniya kuma an gaje shi ba har an mutu, wasu suna abin nan ɗinsa. To mushrikai suna yin waƙe-waƙe su ainihin zargi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai Hassan ya ba da amsa, tunda shi ma mawaki ne, yana cewa hajautar Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allah fi dhaka aljazaa atahjuhu wa lasta lahu bikuf'in fa sharrukuma li khayrikuma alfida'u wa man yahju rasulullahi minkum wa yansuruhu wa yad'amuhu sawa. To Hassan bin Sabit shine mawakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai manzon ya ce mai uhjuhum, ka musu zambo, ka ba su amsa, au haji, ka musu zambo, ka zarge su a waƙa. Wa Jibrilu ma'ak, Jibril na tare da kai, zai ƙarfafa ka. Wa ana Aisha radiyallahu anha anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala laha ya Aisha hadha Jibril yaqra'u alayki salam. Wata rana manzo Allah ya ce ma Aisha ummuna radiyallahu anha, yake Aisha ga Jibril nan yanzu nan ya zo ya ce a miki sallama, yana gaida ki, yaqra'u alayki salam, yana cewa assalamu alayki. Sadaka wannan yana nuna matsayin Aisha ko? Jibril ya zo ya ce Allah ka gaida ainihin ummuna Aisha radiyallahu anha. Fa qalat wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ma ina amsawa wa alaihi salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ta ce tara ma la ara ya rasulullah, kana ganin abin da bana gani. Turidu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ta nufin Jibril manzala yana ganin abin da bata gani. Jibril ya zo sun tattauna da manzala, ita bata gan shi ba. Jibril da ya tashi tafiya ce to a gaida Aisha radiyallahu anha. An Ibn Abbas qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Jibril ala tazuruna akthar mimma tazuruna. Abdullah ibn Abbas ke cewa Jibril, ba za ka dinga kawo mana ziyara ba Sama da yadda kake kawo mana ziyara, muna shauki, muna son zuwanka. Me kuma a ce sai kai sati ɗaya baka zo ba, ina ma a ce kullum ka dinga zuwa. Manzala yana son Jibril. Fa nazalat wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. To Jibril bai sai ce zan zo ko ba zan zo ba, saboda shi ma umarni ake ba shi. Sai Allah ya saukar da cewa a gaya manzala shi su mala'iku wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik. Mu mala'iku ba mu sauka sai da umarni na mahaliccinka. Ma'ana in kaga mala'ika ya sauko to Allah ne ya ce sauko. Lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dhalik. Shi Allah shi ya mallaki abin da ke gaban mu da abin da ke bayan mu da abin da ke tsakanin haka. Gaba ɗaya mu bayan Allah ne, saboda ba ma motsawa sai Allah ya ce mu motsa. Ba zan iya zuwa sai ba sai Allah ya ce in zo. Wa anhu radiyallahu anhu anna rasul sallam qala aqra'ani Jibril ala harfin. Jibril ya karanta min Qur'ani akan harafi ɗaya. Walam azal astaziduhu, ban gushe ba ina neman ya ƙara min wani harafin. Hatta intaha ila sab'ati ahruf, har sai da aka kai harafi bakwai. Shine ake cewa unzila alqur'anu ala sab'ati ahruf, ko an saukar da Qur'ani akan harfa guda bakwai. To me yake nufi da harfa guda bakwai? Harfa guda bakwai nan ba shi ba ne qira'atul as-sab'a, ba shi ba ne. Akwai saɓani tsakanin malamai me yake nufi da an saukar da Qur'ani akan harfa guda bakwai. Amma dai sun yi ijma'in cewa ba wai qira'at ake nufi, su ma qira'at suna cikin harfa bakwai din, amma ba a ce qira'a ta Nafi' ita ce harafi na farko, qira'a ta Asim, sannan ta Abu Amr, sannan ta Kisa'i, a'a ba shi ba ne. Amma dai saukar da Qur'ani akan harafin bakwai shi ya haifar da wayannan qira'o'i. Ina fata an gane. To akwai maganganu masu dama game da fassarar harufa bakwai da aka saukar da Qur'ani, amma zancen da yafi kusa wallahu a'lam yafi ƙarfi shine al-ahruf, shine al-awjuh. An saukar da Qur'ani akan fuskoki guda bakwai wanda larabci yakan iya ɗaukar su. A yaren larabci akwai tsarin da yake zai iya ba mu fuskoki guda bakwai. Tsari na farko shine tsarin sunaye, al-asma. Wannan fuska ce ko? Suna zai iya zuwa mufrad, zai iya zuwa musanna, zai iya zuwa jam, zai iya zuwa muzakkar ko muannas. Wannan fuska ta farko kenan. Zai zama suna ɗaya ko musanna biyu kenan, ko jam'i ko kuma sunan mace ko namiji. To a wannan fuskokin a sunayen da suke Qur'ani za a iya samun bambanci. A wani harafin a karanta da jam'i, wani harafin a karanta da mene, da ifradi. Kamar faɗin Allah walladina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Kaga amanatihim jam'i ne ko? To kuma akwai inda aka karanta li amanatihim, ya zama me kenan? Mufrad. Kaga wannan wajahi ne. A Qur'ani akwai kalmomin da zaga wasu sun karanta da jam'i kalmar amanatihim, wasu kuma sun kawo ta mufrad amanatihim. To wannan shine fuska na farko. An gane ko? Abin da shafi tsarin suna. Sai fuska na biyu shine tasriful af'al, sai tasrifi na ayyuka. Fi'ili zai iya zuwa fi'ilul madi ko mudari'i ko mene ko amr ko, shi ma fuska ne. Za ka yi samun wata kira'ar an karanta da fi'ilul madi, wata kira'ar da fi'ilul amr, ko aka sun haka. Kaman qala rabbi hukum bil haqq wa rabbuna arrahmanul musta'anu ala ma tasifun. Qala wani irin fi'ili ne? Madi ne ko? To akwai kuma kira'ar qul rabbi qul rabbi hukum bil haqq, sai zo da fi'il amr qul. Ya zaga ko da wajen rubutun Qur'ani zaga wani zubin qalan an rubuta ta a shakalin fi'il amr, sai a dan kawo alif a bayanta. Wannan ana ma isharar cewa akwai wanda sun karanta qala, akwai wanda sun karanta mene? Qul. Kaman qalu rabbana ba'id baina asfarina wa zalamu anfusahum. Rabbana ba'id baina asfarina. Wannan ba'id fi'ili ne wanne? Amr ko? To akwai kirar kuma rabbuna ba'ada baina asfarina. Kaga ba'ada fi'ili ne mene? Fil madi ne ko? Ba'id fi'il al-amr ne, ba'ada kuma fi'il madi. To wannan shine fuska na biyu. Sai fuska na uku shine wujuhul i'rab. I'rabi kalma ce zama marfu'a ko mansuba ko majrura ko? Kamar rabbana din, qalu rabbana, kaga rabbana mansub ne ala annahu munada li harfin nida mahzuf, ya rabbana, kaga i'rabin shi rabbana mansub ko? To akwai kuma rabbuna a matsayin mubtada, rabbuna ba'ada bain asfarina. Kaman wala la tudarra walidatun biwaladiha, la tudarra da kuma la tudarru, irabi ne shi ma. La tudarra, la din ta zama nahiya, saboda tudarra ya zama majzum.
La tudarru ta zama nafiya, ya zama marfu. To shine wajihi na uku na i'rabi. Wani a karanta da rafa'a, wani da nasba. Ana samun fuskoki na i'rabi. Sai wajihi na uku shine an-naqsu wa ziyada. Ƙarawa da ragewa, shi ma fuska ne. Akwai inda za a ƙara, akwai inda za a rage. Kaman wa ma khalaqa adh-dhakara wal untha. Kira dan Mas'ud wa dhakara wal unsa, ba wa ma khalaqa. Kaga wannan an rage kenan ko? Kaman wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk. Manzala ce akwai inda Jibril ya karanta mai wa nadaw ya mali. Shi ake ce mai ishmam ko? Ay tarkhim, afwan. Tarkhim shine shafi ƙarshen munada. Ya Aishatu a ce ya Aish, Fatimatu a ce Fatim, a Fatimu mahalan ba'da hadha tadalluli Fatimu. To ya maliku sai a ce ya mali. Kaga wannan an shafe ko? To shine kaga shi ma wannan fuska ce na ziyada da nuqsan. Sai kuma at-taqdim wa at-ta'khir. Akwai fuskar ta gabatarwa da kuma wannan shine na biyar, gabatarwa da kuma jinkirtawa. Wani zuwa zaka ga an gabatar da kalma, wani gurin kuma an jinkirta ta, kamar waja'at sakratul mauti bil haqq. To akwai da suka karanta waja'at sakratul haqqi bil maut, nan al haqqi bil maut, nan kuma waja'at sakratul mauti bil haqq, sai aka gabatar da al maut sai aka ce bil haqq. To akwai kuma waja'at sakratul haqqi bil maut, taqdim wa ta'khir kenan. Wannan shine fuska ta biyar. Sai fuska ta shida, kuka ce harafi na shida shine al ibdal, canza wani harafi da wani harafi. Unzur ila al-izami kayfa ninshizuha thumma naksuha thumma naksuha lahama. Ninshizuha akwai qira'ar munshiruha, ninshizuha bizai ko akwai kuma ninshiruha da ra'u. Kaga wannan wajahi ne. Wa talhin mamdud ko biha, akwai kuma wa talhin mamdud da mene da ayin ko ihdina sirata waz-zirata misali. To shine ibdal kenan, canza wani harafi da wani harafi, wanda kuma zaka dai ma'anar tana kusa. To sai na bakwai shine ikhtilaful lahajat, saɓani na irin lahajat, yanda karin maganar Larabawa yake. Kowace kabila tana da karin magana, akwai wanda suke fataha, akwai wanda suke imala, akwai wanda suke tahqiqul hamza, akwai wanda suke tasirul hamza. Kaman hal ataka hadithu Musa, kaga akwai masu karanta ataka, wannan fataha kenan ko Musa fataha. Akwai masu imala, hal atika, kaga imala kenan. Hadisu Musa shi ma imala ne. Wannan lahaja ce ta Larabawa. To Qur'ani ya saka akan wannan. Kamar harafi ma bala qadirina, akwai masu Larabawa da suke cewa bali qadirina, an gane ko? To duk wannan shi ake ce ma imala da idgham da fak da izhar, duk wannan yare ne na Larabawa. Ma kuka ce lahaja, karin magana na kabilun Larabawa. To wannan su ne fuskoki guda bakwai da manzala ce Jibril ya karanta mai akan harafi ɗaya, sai manzala ya nemi ƙari saboda ya zama Qur'anin ya zama mai sauƙi ga Laraba. Idan kai misali yanzu ka zo ka ɗauko basakwace, basakkwacin da yake basakkwace na sosai, kila a ƙauye ta so bai taɓa barin Sakkwata ba, ka kawo jarida gidan rediyo ka ce amma ya karanta ma ita ba da Sakkwatanci ba, za ta karantu? Ai na gaba ta karantu ko? Ka ce ga jarida ka zo ka karanta labarai, amma fa ba da yaren Sakkwata ba, ba da lahajar Sakkwata ba, irin Hausar da ake a Kano ko a Kaduna, irin ta muke so mu ji. Sai na ga ranar karatun nan ba zai yi ba. To shine Qur'ani da ya sauka akan lahajar Qurayshawa yadda suke magana, a ce duk sauran Larabawa sai sun karanta haka. To wani Balarabe ba zai cewa ma, wani Balarabe ba zai cewa ataka, sai dai ce atika. Din da kace a'a ataka ne, ce mu a garinmu atika muke cewa. To sai Qur'ani ya sauka da wayannan fuskokin dan kowane ya ji cewa tunda duk dai Larabci ne kuma ma'anar ɗaya ce, to sai ya zama to kowa zai iya karanta Qur'ani gurgudan irin lahajarsa duk da yaran ɗaya. Ina fata an gane. Wani ya'la qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqra'u 'ala al-minbar wa nadaw ya mali. Ya dace na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karantawa akan minbari, maimakon wa nadaw ya maliku liyaqdi alaina rabbuk, sai ya ce wa nadaw ya mali, sai aka shafe kafin din. Wannan shine malaman nan suke ce mai tarkhim. Tarkhim nahzif akhir al-munada ka ya su'a fi man da'a su'ada. Ya su'ada sai ka ce ya su'a, sai ka shafe ainihin harafi na ƙarshe. Ina fata an gane. To bari mu tsaya insha Allah. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, Kurakuran da muka yi Allah ya gafarta mana. Na'am.
Me bambanci munafunci da
Munafunci da?
Munafunci.
Eh.
Cikin karatunka ana maganar wanda ƙarshen shi da ya ƙare.
Eh.
Sai ga shi abin da ya koya abinci shi.
Eh.
Wannan ya ce ko munafunci. Wani akwai abin da mutum yake ya ga mutane farfarfar sauransu, magana addini sauransu.
Munafunci? Eh. Eh.
Alaƙa ko abin ko kuma ya ga mutane ya fita. Ko ya ga mutane abubuwa da yake abin da.
Riya aiki ne na munafukai. Riya aiki ne na munafukai. Amma ba duk mai riya ba ne munafiki. Wanda yake riya da asalin addini to shine munafiki babba. Asalin addini, hatta la ilaha illallah wanda yake cewa ba dan Allah ke faɗa ba. To kaga wannan munafiki ne. Sallah yana yi ne dan mutane, munafiki ne. Amma akwai wanda yana sallah dan Allah, yana azumi dan Allah, amma ba da kuɗi baya bayarwa dan Allah. Kaga wannan ba za ka ce mai munafiki ba, sai dai yana aikin munafiki. Mana ba munafiki ba ne irin babban, domin al-nifaqul akbar shine wanda yake kafiri ne a hakika. In ya mutu bai da bambanci da kafirai, kai yafi kafirai ma azaba. Wannan shine nifaqul akbar, shine suke asalin shi da riyan ne. Shi munafiki yura'i bi asli din. Munafiki yana riya ne da asalin addini. Asalin addini ba shi ba ne la ilaha illallah da sallah. To ita kanta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba dan Allah ke faɗa ba. Yana faɗa ne da mutane. Za ja'akal munafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakazib. To shi da ya ce ma ya yadda musulunci gaskiya ne, ƙarya yake. Wannan shine annifaqul akbar. To akwai kuma ƙananan munafikai wanda musulmai ne amma dai munafikai ne masu munafunci ƙarami. To shine wanda ya yadda la ilaha illallah da gaske yake, ko a zuciyar shi ko a cikin ɗaki shi kadai ya san musulunci gaskiya ne, kuma ya yadda da haka, kuma ya yadda shi musulmi ne, kuma yakan yi sallah dan Allah, ko da babu kowa a ɗaki zai tashi yi sallah. Amma kuma in an zo wajen ba da kuɗi ko karatun Qur'ani, to wannan sai ya yi saboda mutane. To wannan shine munafunci, amma shine riya, amma ba za a ce munafiki wancan mutu, amma shi ma ana ji mai tsoro. In ya ci gaba da haka, to kila ya zama daga ƙaramin munafuncin ya zama mene, ya zama babba. Allah ya sauke. Na'am.
Maganar kamar sallah na ai kamar mutum da kamar juma'a.
Eh.
Ba yadda aka rubuta su ko a banki ko kuma a hanya ko da sa na rago zuwa ya mutu mutum zai iya gane lokacin
Eh. Eh, malamai sun magana game da lokaci na farko, tunda an kawo wajen awowi guda shida, tun daga raƙumi, sanuwa, rago, kaza ko sai kwai. Wasu sun ce daga sanda rana ta fito shine lokaci aka kasawa har sanda liman zai shigo. Eh, na'am.
Allah shi ba ku wani kamar da kai bayani dangane da huɗuba ranar Juma'a.
Eh.
Kuma akwai malamai da suna bayani idan mutum yana maganganu a lokacin da aka fara huɗuba yana rasa sallah, yana rasa sallar Juma'a.
Eh.
Ma'ana maganar su tana shiga cikin sallah, rasa ya zama sanadiyar rasa Juma'a.
Eh.
Akwai wasu masallatai da na gani waɗanda suka yi huɗuba da Hausa su yi da Larabci.
Eh.
Amma wasu idan aka kira sallah za su fito a Hausa su da Larabci. Wasu kuma ba sa kira sallah sai an yi huɗubar Hausa ta zo ta Larabci sannan su kira sallah.
Eh.
Su Juma'a tana fara ne da wani lokaci, daga lokacin da aka kira sallar ko a kira sallar idan suna huɗubar Hausa ita ma an shiga Juma'a.
In dai liman ya shigo masallaci ya hau kan mimbari aka kira sallah, to huɗuba ta fara. Wannan saɓani ne na wajahatin nazar saboda larura ta Hausa da ta zo, cewa da can za ka da Larabci ake huɗuba ko? Daga baya malamai su gano cewa me hikimar huɗuba, ai ana so mutane su ji ne, to sai a dinga ɗanyi da Hausa. To amma kasancewar malamai na fiqhu ba su yadda ba a yi huɗuba da wani yare wanda ba Larabci ba. In ka zo kai huɗuba da Hausa zalla, to ba sunanta huɗuba ba. To dole sai an sa Larabci sai a sa Hausa. To shi sa ake haɗawa da Larabci da Hausa saboda mutane su ji. To kaga wancan da suke yin huɗuba da Hausa sannan a kira sallah, kamar su suna da fahimtar cewa bai kamata ma a yi Hausa a wajen huɗuba ba kenan ko? Babu laifi, wannan ijtihadi ne. Liman zai gama Hausan shi, in ya gama Hausan shi daga baya sai ya mene, sai a kira sallah. To idan haka yake, to sanda ya kira sallar nan sannan ne aka fara huɗu, ba sanda ya hau minbari ba. Kuma ni ma a fahimta ta ina ganin abin da yafi, wasu limaman suka zo za su fara huɗubar Larabci ne, Suka gama larabci, wai saboda lokacin mutane ba su zo ba. Suka gama larabci, sannan sai su zo su yi huɗuba da Hausa. Ni a gani na wannan kuskure ne. Domin sun raba tsakanin huɗuba ta haƙiƙa da kuma sallah. Domin wannan Hausa fa ba huɗuba bace ta haƙiƙa. In ka ce huɗuba ce, to ka yi Hausan zalla mana. Tunda ka yadda ba za ka iya Hausa zalla ba, shi Hausa ba huɗuba bace. To tunda ba za ka iya Hausa zalla ba, to shi larabcin shine huɗuba. To kamata ya liman ya zo ya fara yin Hausa. In ya gama Hausa, kuma kada ya yi wani sai ya Hausa, wani sai ya zauna, wai huɗubar farko kenan. Sai ya tashi sai ya larabci, wai huɗuba ta biyu. Shi ma wannan khilaful aula. Duk dai muna ɗaukan mun huɗubar farko ita ma huɗuba ce, rukuni ce, dole ka yi ta sannan ka yi ta biyu. To in ka sanya huɗubar farko gaba ɗayan ta Hausa, to yanzu huɗubar ka akwai saɓani akan ta kenan. Ba za mu ce ba ta yi ba, amma akwai saɓani. Shine saɓanin zai yi a yi huɗuba da wani yare wanda ba larabci ba? Ina fata an gane. Kamata ya yi liman ya zo, an kira sallah, ya yi huɗuba da Hausa ko kuma ya yi bayanin huɗuba da Hausa. In ya gama sai ya fara huɗubar larabci, ya yi huɗubar farko ya zauna, ya huɗu ta biyu mene ya tashi. Wannan shine, wallahu a'lam. Na'am.
Na farko tambayar da nake da shi kan istighfari.
Istighfari, eh.
Na astaghfirullah la ilaha illa huwa hayyul qayyum wa atubu ilayhi wa atubu ilayka.
Eh.
Sai na biyu kuma, kamar yanzu yadda ka faɗi muhimmancin mutum ya zo masallaci a rubuta sunan shi.
Eh.
Yanzu muna da masallatai da yawa.
Eh.
Ka saba zuwa wannan masallacin ana yin sallah 1:15, sai ka ga wani abubuwa sun riƙe ka baka zo ba. Saboda kwaɗayin ka samu wannan a rubuta sunan naka, za ka iya canza masallaci ka je wani wanda su kuma sai biyu suke sallah.
Eh, to farko dai wa atubu ilaihi ne, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilaihi. Haka ruwaya ta zuba, wa atubu ilaika ba. Yawwa. Wannan kuma na canza masallaci, idan abin da zaka samu a wancan masallacin ba wani abu da zai kuce ma wannan masallacin wanda ya fi a rubuta sunanka muhimmanci, babu laifi. Misali, kaddara cewa masallacin da zaka je ba na Ahlus sunna ba ne. To kaga wannan kayi ganganci, ko ba ka ba ne? Gwara ka hakura kai sallah a masallacin Ahlus sunna. Da saboda a rubuta sunanka ka je kai sallah inda sallar ka akwai saɓani a kanta.
Amma na ahli suna ne kamar almala ƙarfe 2 suke sallah.
Eh, shine aya, shine nace in na Ahlus sunna ne shikenan. Idan masallacin Ahlus sunna ne ka tafi, ba laifi. Kila can liman zaka je ka samu liman bi mene bai zo ba, liman ya zo ya same ka a masallaci, kila ma haka ya nafila kai salatin annabi, kana jiran liman har ya zo ya same ka, yafi ka zo inda an riga an fara mene, an fara kudu. Shi zan ce idan wani abu zai kubce ma a wannan masallacin ba wanda babu shi a can, eh, babu laifi. Amma kaddara cewa masallacin Ahlus sunna nan masallacin Ahlus sunna ne, can kuma zaka je masallaci ne na yan bid'a, kila amma wasu bidiyoyin da juma'a ta ka sai a hankali, to gwara ka hakura kai sallar ka nan. Amma in masallacin Ahlus sunna ne babu laifi ka je dan kwaɗayin samun wannan. Allah samu dace. Na'am. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.